Malam, wata tambaya ce wadda ta so ta ɗan kauce kaɗan daga maudu'in mu, amma dai sai na ga kaman ba laifi ba ne idan mun karanta ta, inda wata duk da za mu iya ɓoye sunan ta ce malam, a halin yanzu wata da take magana ta ce yanzu da wuya ne ka ga an fara biɗar aure a ce har a ɗaura auren, in ba a yi sa'a ba ka ga mu'amalar aure ba ta shiga tsakanin manema auren ba.
Na'am. Haka ne.
Mafi ƙaramcin abin da ke faruwa dai shine in aka yi sa'a a ce an yi sa'a shine su ƙare a wajen wasa da juna.
Haka ne.
Yawwa, to sai ce to irin wannan abubuwa malam, ba mamaki faɗakawar da kuke a yanzu ta zama dalilin da zai sa iyaye da su kansu yaran da manema auren su lura.
Haka ne.
Sai ta ce wani jan hankali malam zai yi ma iyaye to ga fa halin da 'ya'yansu suke kasancewa kafin aure.
Haka ne.
An aka yi sa'a mai kyau shine dai ba a sadu ba, amma dai mu'amala duk wannan ta soyayya ta ɗaukar hankali duk kusan yara da sauransu duk kusan ana kan haka.
Mm, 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 mm,
Don gaskiya ko kwanan baya wata ta kira ni gaskiya malam daga Saudiya, take ce min malam to sun yi mu'amala ne yanzu ya za a yi kaza kaza.
mm,
Ce ai su can yana da wuya ne a ce wai ka fara soyayya da mutum.
mm.
Wai sai mazan suna nuna cewa yanzu idan namiji ya zo ma mace neman aure in bata bashi haɗin kai ba wai kamar ba ta son shi.
Haka suke.
Ana yaudarar su.
Mm.
To malam, wani duk kira ne ya dace ka yi a wannan gaba?
Na'am.
Wannan da ana kan haɗari ne malam gaskiya fi sabilillahi.
Sosai, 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 sosai.
Eh, eh, na.
To a gurguje, kamar yadda ta ce a jawa iyaye hankali su san abin da yake faruwa, wallahi sun sani. Ai yanzu ba wani uba wanda bai san wannan rayuwan ba, sai dai akwai sakaci da yawa.
Na. Mm.
Shi ko daman duk lokacin da ka bar koyarwar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ɗauko taka daban, ai za a samu wannan haɗarin.
Mhm. Mhm. Na'am.
Saboda ai ka bar koyarwar gwani, ka kama ta wanda bai iya komai ba.
Mhm. Gaskiya.
Ka bar koyarwa mai tsari daga Allah, ka kama koyarwa mara tsari ta rayuwar dabbobi.
Mm.
Sakacin na iyaye ne. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce ba yadda za a yi mutum namiji da mace su keɓanta waɗanda ba muharraman junansu ba, suna ganin su biyu ne ko sai ce a su uku ne, akwai shaiɗan.
Mm. Mhm.
Duk yadda ka gansu su biyu, to akwai na ukun kuma shaiɗan ne. Kuma ya shiga zuciyar namijin ya tsara masa abubuwa a daidai lokacin kuma ya shiga zuciyar macen yana tsara mata abubuwa.
Mm.
Saboda haka duk wanda ya murje kunya shi yayi tayi, ɗayan zai amsa, dama sun shirya. Shaiɗan ya gama saita komai daga zukata.
Mm. Mm.
Kawai me zai hana, wa zai fara murje kunya shi ya nema? Wanda duk ya fara murje kunya shi ya nema shikenan za a yi.
Mm.
So matsalar in take yanzu sai ka ga wai kaman karamci ne ake wa saurayi in ya zo zance gurin budurwa, wai a keɓance a ba su wuri a gida. Wai ana ga wannan an karrama sarki. Ba gaskiya ba ne. An tozartar da rayuwar ɗiyan ne da rayuwar shi kanshi wanda ya zo neman aure. Yadda ake yi, labudda idan zai yi fira da ɗiyarka, ka samu wani yaro ƙananta ka haɗa su tare. Duk abin da ya ja wannan, na san aka rauka Allah ba wai ku da kuka kwan biyu sosai ba, ni ma na iske wannan zamanin da idan mutum zai je fira wurin budurwa ba zai iya tafiya shi kaɗai ba, sai ya nemi abokin shi.
Mm. Mm.
Wane jibi za mu je gurin wance, ka shirya za ka raka ni.
Mm.
Ita ma da an je an yi mata sallama ba za ta fito sai ta tura mota ƙawarta su fito tare. Za ga firar mutum huɗu ne ake, shi da abokin shi, ita da abuyarta. Ya za a yi a iya wani ɓanna a wannan yanayin?
Mm.
Yanzu sai ake ce a ai duk wanda ya je fira da abokin shi bai waye ba. Duk yarinyar da ta fito fira wurin saurayinta da abuyarta bata waye ba.
Mm.
Wato ana nufin wayewa shine wannan lalatar.
Mm.
So wajibi ne wannan, ba 'ya'ya ne za su gyara wannan abu ba, iyaye ne.
Mm.
Duk mutumin da yake da ɗiya kuma mai ɗiya mace ne zai gyara. Shine kawai, da mai ɗiya mace ya gyara za a gyaru. Ka tabbata ɗiyarka a inda take fira ba daga ita sai saurayin ba ne. In mako daga ita saurayin ne, to a wani wuri yanda kafa tana yawan gittawa kuma ba a lokacin da mutane za su ɗauke kafa ba. Wannan shine kawai. Amma bin nisba da abin da yake faruwa na su yi zina, wal iyaz billahi, ka'idan shine wala ya haramu bi zina halal.
Mm.
Dan yayi zina da ita ko ba a haramta ya dawo ya aure ta ba. Sai dai akwai wani abu da na ga yanzu yana faruwa, duk da wasu malamai suna ganin akwai fatawan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shine ya fara ba da wannan fatawa cikin malamai cewa idan mace ta yi zina da namiji ya yi mata ciki, maimakon a bar cikin ya tozarta ana iya ɗaura mai aure da ita su je can su ida haihuwa.
Mhm. Mm.
Amma wannan shi kadai ne wannan magana a cikin malamai a sani na, ina so in ce a sani na, ta iya wani yayi bayan Ibn Taymiyyah, amma malaman musulunci duk ba su yarda da wannan ba. To amma yanzu na ga har alƙalai suna yi, mutum ya wa mace ciki kafin ta haihu Idan danginta suka yi ƙara, sai alƙali ya tilasta ma wanda ya mata wannan cikin ya ce ya aure ta.
Mm.
Kuskure ne. To wannan shine inda kuskuren yake. Amma dan yayi zina da ita bata ɗau ciki ba, daga baya ya zo zai aure ta, ta istibrai, ba komai. Wato yana nufin ba komai, ba haramun ba, an yi wancan haramun din, amma auren su kuma bai haramta ba dan ya zina da ita. Wala ya haramu bizina halalun, wannan ka'ida ce dai ta malaman fiqh.
Na'am, na'am.